Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake saurara da ku a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa. Shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa shiri ne wanda ya saba kawo muku sha'irai wa'inda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma wa'inda suke ƙoƙarin tasowa. A yau shirin ta yi babban kamu yadda ta kawo muku wani babban bako, sha'iri ne wanda ya so a faɗin Najeriya gaba ɗaya babu inda ba a san shi ba. Sha'iri ne wanda ya tattaki tun daga garin Zaria zuwa Kefin Ɗanya Musa, jihar Nasarawa, daular ma'adanai. Masu kallon mu, kada in cika ku da bayani, kasancewa masu iya magana suna cewa waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Bari in sada ku da shi domin jin cikakken sunan shi daga gare shi. Ya sayyidi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A karo na biyu, ina maka barka da shigowa cikin shirin Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa.
Alhamdulillah, muna godiya.
Sannan ina taya ka murna da zama akan wannan kujerar, kujerar da babu mai zama a kai sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Kamar yadda al'adar shirin ya tanada, za ka gaya wa masu kallon mu cikakken sunanka, shin wane ne kai, ina aka haife ka, ina ka taso, da ɗan wani kaɗan daga cikin rayuwarka.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu saurare, sunana Sharif Salahuddin Shi'itawa, Zaria, anguwan Kusfa.
Masha Allah.
Sunana kenan.
Na'am. Tambayar mu na gaba shine, ina sai da ya karatu?
Alhamdulillah, na yi karatun addini na Ƙur'ani a Failatu.
Masha Allah.
Karatun littattafai kuma a nan gida, tunda gidanmu gidan ilimi ne, gidan karatu ne, to a nan aka yi.
Alhamdulillah. Ya sayyadi, menene ya ji hankalinka zuwa yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wani abu ne ma ya sa ka zaɓi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi maka abun yi a rayuwa?
Abin da ya ja hankali na zuwa fagen yabon manzo Allah Soyayyar shugaba sallallahu alaihi Ita ne take zauki a zuciyata.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Shauki.
Alhamdulillah.
Ne wannan.
Ya sayyadi, aƙalla ka samu shekara nawa kana yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, a yanzu dai abin da zan kiyaye wadda shekara ne abin shi 2002.
Masha Allah.
Amma ya wuce haka gaskiya.
Lallai shekarun suna da yawa.
Amma na kiyaye 2002.
Masha Allah. A wannan adadin shekarun da ka samu, kana ganin kai kasidu sun da kaman guda nawa?
Ai ba za su iya ba.
To idan za a ce ya sai da ya musu kuɗin goron fa?
Ai abin na da yawa a karan
Gaskiya ne. To a cikin kasidun da kai, wacce ce bakan damiyarka?
Duk kasidar da aka ji na shugaba bakan damiya na ne.
To wace kasidar za ka rera mana saboda masu kallon mu su tabbatar da cewa eh, yau suna tare da shirin Salahuddin ɗin?
Sai wanda ta zo dai.
To kowace ma kawai a rera.
To. Cewa Ahmad Attalili Attagazuti.
Masha Allah.
Ya mai sama zalzalal wahidi. Yau ma na zo bidar madadi. Cikin baitin yaban saidi. Allah domin isar shugaba ka daɗe ni saiti.
Masha Allah, masha Allah. Wannan kasidan ta daɗe sosai. To ai wannan kasidan ta kama kusanci duniya ta santa. Dan babu wanda zai ji wannan kasidan bai san ka ba. Ko da ku ba a san ka ba, na tabbatar daga jin wannan kasidan an tabbatar da wanda ya yi ta. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Sharif Salahuddin. Za mu je hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi. Shin a wannan lokaci da kwashe kana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wata nasara wanda ka samu a dalilin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kullum idan ka duba kana tuna cewa wannan nasarar na samu ne a dalilin yabon da nake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Akwai nasarori da yawa.
Masha Allah.
Amma babban nasara Ba nasarar da ta kai kana yaban Annabi a kai ka gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya duk sha'iri ba yi da nasarar da ya wuce wannan.
Wannan gaskiya ne.
Haka kuma Maulana Sharif Rabi'u ya gaya mana.
Masha Allah. Masha Allah. A daidai wannan gaban, menene alakan da ke tsakaninka da gidan Sharif Rabi'u Usman?
Babban magana, babban alaƙa ce. Ai Sharif ubana ne.
Masha Allah.
Jasadan wa ruhan, zahiran wa baɗinan.
Na'am.
Dan dai.
Haka ne. Ko in ce a wannan lokacin akwai wani kasidan ka wanda ta yi trending kusan ilahir Najeriya an santa. Wannan kasidan da kake cewa
Gidan Gausi.
A gidan Gausi Inyas, kowa gausi. Mutanen kirki da mutanen maza, kowa gausi. Sannan a cikin kasidan akwai wani kalmar da kake cewa a kula da waya saboda isa ballan. Shin menene ya ra'ayin ya sai ya sa shigo da wannan baiti a cikin kasida? Ga shi dai baiti na ba abun yana ɗaukar hankali ko mutane suna ankara. Menene ya ji hankalinka da ka shigo da wannan salon cikin kasidanka?
Faɗakarwa ne. Saboda ita waya ta zama wani abu na magana isin zuciyan halitta.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda ke da waya to aka ɗauke masa, duk abin da yake kai sai ka dawo da shi baya.
Gaskiya ne.
To kuma ana cikin hidimar Annabi in aka shiga shauƙi, akwai wanda suna zuwa ba dan haka ba su. Sai ya zama mutum ya laluba ya ji ba wayansa.
Gaskiya ne.
Sai aka yi irin wannan baiti dan faɗakarwa.
Gaskiya ne.
Duk shauƙin da zaka shiga ana cewa zaka ga kana haka ko jiya an yi.
Tabbas gaskiya ne. Dan da ka ko ji sun da kawo set ɗin majalisi kana faɗan wannan abun, abin farko da ke fara zuwa zuciyar mutane shine kowa zai kula da wayarsa. Sannan kamar yadda ka faɗa, wannan abun faɗakarwa ne. Ya ku sha'ire, yana da kyau kowane sha'iri ya dinga kawo wani abu a cikin kasidansa wanda zai dinga jan hankali kuma ya dinga faɗakar da mutane. Sharif Salahuddin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake bukatan taka tsantsan da natsuwa, saboda kar garin neman lada a zo a samu zunubi. Saboda malamai suna faɗa mana cewa yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai tasiri tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sha'irai wayanda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda suke yin kasidu na yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kamar idan kafirai suka yi wani ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'annan sha'irin su ne suke yin waƙa su mai da martani gare su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jin daɗin abin da suka yi, wani zubin ma har ya musu kyauta. To sai dai kuma a wannan lokacin ana samun wasu sha'irai waɗanda suke yin wasu abubuwan da ba su dace ba. Shin me yake kawo a ganin ka, me yasa hakan yake faruwa? Kana ganin kamar rashin ilimi ne ko a'a rashin mafaɗa ne?
Na farko rashin mafaɗa ne. Kuma rashin bin gwadaben da Maulana Sharif Rabi'u ya bamu.
Gaskiya ne.
In an bi duk ba wannan damuwa.
Masha Allah.
So yanzu duk wanda ya taso sai ce shi ne yabo ne.
Wannan gaskiya ne.
Bacin ga masu yaban can. Amma in kai koyi da su sai ka zama mai yabo.
Wannan gaskiya ne.
Haka yake faruwa.
Wane ne ke rubuta masa Salahuddin kasida?
Da kai shi ke rubuta.
Idan Salahuddin ya rubuta kasida, da kuma wani wanda yake kai masa ya duba masa, ko a'a kawai da ka rubuta zuwa kake studio ka rera?
Ya, ana dubawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana duba, akwai yan uwa na sha'irai ma wanda zan rinka shawara da su, ya kuka ji baitin nan, musamman kana yin baitin da ya zama kai ma kana jin ta a kirjinka ta yi nauyi.
Gaskiya ne.
To sai ka nemi wani abokin hidiman sannan ka nemi shawaran shi, ya kake gani.
Wannan gaskiya ne.
Akwai su daban-daban.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda tattaunawar mu take kasancewa da Sharif Salahuddin. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمدي mai makamul mahmudi ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi.
Ina musu.
Menene burinka akan wannan yabo da kake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Burina halittar Allah da Annabi Muhammadu su shiryu zuwa ga turban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. To Allah ya cika muradi.
Dan Annabi Muhammad.
Ya sayyadi. Yaya kake ji a lokacin da idan ka zo stage kana gabatar da kasidu, sannan kana jin filin mutane suna amsa kasidun da kake yi, ya kake jin haka a zuciyarka?
Alhamdulillah, ina jin daɗi, yana nuna min abin da nake kai gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya.
Shin akwai wanda ya taɓa rena basiran Salahuddin kafin ka shahara?
To gaskiya ko da shi ba zan sani ba, ka san ita rayuwa. Wani zai zai yi a gefe baka sani ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma in ya ganka ba zai yi ba. Sai ta yiwu hakan ya faru.
Haka ne wannan. Na'am. Inda za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai saurari kasidan da kake rera masa, wace kasida ce zaka so a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurara a cikin kasidun da kake yi?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai kasidu da yi mun sako daban-daban a kansu.
Masha Allah.
Daban-daban akwai su gaskiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Menene shawarar Salahuddin ga matasa masu shiga fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah. Shawarar da muke kai ita ce wadda shehi ya gaya mana. Maulana Sharif Rabiu Usman Baba.
Radiyallahu anhu.
Na farko, duk mai yaban Annabi in ya tsinta kanshi ko in zai shiga, ya yi karatu, ya nemi ilimi.
sallallahu alaihi Wannan gaskiya ne.
Da na addini da na zamani.
Wannan gaskiya ne.
Sannan na biyu, ya girmama na gaba da sa, ya girmama iyayensa. Sun ce yi yi, bari bari.
Gaskiya ne.
Ya zama yana sana'a, yana da sana'a.
Wannan gaskiya ne.
Kuma yi ibada.
A daidai wannan gaban, da yawa a cikin wasu sha'iran, mutum idan yana ganin ya fara yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da wani yana da abun yi ne, to sai ya jingina wannan abun yi, sai ya riƙe wannan yabon, yana ganin kamar shi ne sana'a. Alhalin kuma muna ganin wasu sha'iran da suka yi fice ma suka shuhura suna yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma hakan bai hana su yin sana'a ba. A nan daidai wannan gaban, wani jan hankali za ka yi wa sha'irai waɗanda suke ganin su sun fi ƙarfin su yi sana'a?
Gaskiya ne, sana'a ya zama mana dole aiki.
Gaskiya ne.
Kamar yadda shi Sharif da yake gayan mana. Shi sha'irancin ya kasa kashi-kashi. Akwai wanda tsintan kansa zai yi dole, ba wani tasarrufi da zai iya yi na wani abu, dole aikin kenan da zai yi.
Wannan gaskiya ne.
To shi wancan haka Allah ya yi shi. Kai kuma ba haka Allah ya yi ka ba. Sai ka haɗa ka yaban ka yi sana'a.
Wannan gaskiya ne. Shin Salahuddin, akwai yara waɗanda suke koyo daga ƙarshen ka, ko kuma a kai kaɗai kake gabatar da kasidunka?
Ha, da su sosai. Su ma da yawa an yaye su, sun zama wasu abubuwa ma a ƙasa, a duniya ma, a harkar yaba.
Masha Allah.
Da su sosai.
Menene Salahuddin ya fi so a rayuwarsa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne idan aka taɓa yake ɓata ma Salahuddin?
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Wani abinci Salahuddin ya fi so a rayuwarsa?
Abincin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai kankana. Akwai dabino. Akwai nono. Na fi son su. Akwai nama.
Masha Allah.
Eh, kayan annabi.
Menene alaƙan Salahuddin da gidan Sheikh Aliyu Harazimi?
Radiyallahu ta'ala anhu. Shi shehi na ne. Maulana ne. Eh, haka yake.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawar da muka yi da Sheikh Sharif Salahuddin. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawar namu da muka yi. Sai kuma sati mai zuwa inda za mu kawo muku wani baƙon sha'irin ko ta sha'ira na musamman. Godiya ta musamman ga babban baƙo wanda ya tattaki tun daga garin Zaria har zuwa jihar Nasarawa, a kuma cikin garin Keffi, Kefin Mazaji Danya Musa a jihar Nasarawa, Daular Ma'adini. Ya sayyadi, muna godiya sosai da ka amsa mana gayyata. Da fatan wani lokaci idan aka sace gayyatan ka za ka ƙara shigowa garin mu.
Ni ne da godiya, ai ga gayyan can gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Autan halifofin
Kada ku manta, za ku samu wannan shirin ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Kafi TV. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, Instagram, TikTok da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Ya sai muna godiya, kai mu ɓata maka lokaci. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Mun gode da lokacin da aka ba mu.